Wayannan shafuka na sada zumunta, idan ka tsaya ka ɗauki Telegram, bana ji akwai wani abin sada zumunta da ya kai 'yan Telegram 'yan damfara. Kana zaune zaka ga mutum ya yi maka magana, ko kuma ya je ya ɗauki lambar ka, ya je ya shiga WhatsApp ya maka magana direct, baka san shi ba, bai san ka ba, sai ya ce maka ga wata hanya ta samun kuɗi, saboda me? Yana da alaƙa da lambar wayar ka, ya gano lambar ka a cikin wani group a Telegram ko kuma a wani guri daban a cikin Telegram ɗin ya gano lambar ka. To a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka iya ɓoye lambar wayarka a cikin Telegram, sai dai kawai mutum idan zai yi mu'amala da kai, ya yi mu'amala da kai kawai da username ɗinka. Kuma iya username ɗin a iyaka cikin Telegram zai yi, ba tare da ya samu damar da zai iya biyo ka ta cikin WhatsApp ya ma magana ko kuma wani guri da yake da access da shi ba. A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka ɓoye lambar wayarka. Mu shiga dan na nuna muku. To abu na farko da zaka fara yi, sai ka je cikin Telegram ɗinka. Kana zuwa cikin Telegram ɗinka, yanzu bari in bada misali da group ɗinmu. Misali na je group ɗinmu haka, ga wani Jio da EMD Marketing. Idan yanzu ka zo ka danna a saman nan, kaga mutanen ciki. Yanzu bari in baku misali, ga misali wannan, kun ga Habu Abdulsamad. Idan ka danna a kai, kun ga ya nuna min lambar wayarsa. Na ɗan rufe ne, bana so kowa ya gani. Kun ga ya nuna min lambar wayarsa, amma ga username ɗinsa. To idan kuma ka zo misali ga wani, bari mu ga kamar yau ga wani nan Usman misali, sai ka danna a kai. Yanzu kun ga shi wannan Usman ɗin ba za ka ga lambar wayarsa ba, iya username kawai za ka gani, da shi za ka iya mu'amala da shi. To idan 'yan damfara sun zo, dai su iya mu'amala da shi a iya cikin Telegram, amma ba za su bi shi WhatsApp ko kuma su yi sharing lambarsa ko su rabar da lambarsa ko kuma su siyar da lambar zuwa ga wasu, duk ba za su samu wannan dama ba, saboda mai iya username yayi display. To a wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka ɓoye lambar wayarka kamar yadda kuke gani a nan gurin. To abu na farko da zaka fara idan ka buɗe Telegram ɗinka, sai ka zo nan gurin haka ka danna. Kana zuwa ga guri da aka rubuta settings. Ana zuwa nan sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta privacy and security, sai ka danna a kai. Kun ga idan ka danna, ga guri da aka rubuta phone number. Idan ka danna, kun gani iya who can see my phone number. Ka ce contact ɗinka su ga phone number ɗinka kawai, sai ka zo ka saka nobody, ba ma wanda zai iya ganin lambar wayarka. Sannan nobody ɗin ma aka ce who can find me by my number, nan ma zaka iya cewa, nan kuma zaka iya cewa everybody, saboda duk wanda yake da lambar wayarka ai kaga kana da alaka da shi. Amma duk wanda zai zo misali kawai tare da zai ɗauki lambar wayarka ba tare da ka sani ba, ko kuma kawai zaka iya zuwa nan gurin ka sashi kawai iyaka my contact, iya lambobin wayata su kaɗai ne za su iya finding ɗina. To da ka yi haka sai ka danna OK. To idan aka zo kan profile ɗinka, ba za a ga wannan lambar wayar ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon na, ina roƙo alfarma da kuma sharing, sannan ku follow shafi na yanda zai je gurin mutane da yawa su ma su bi. Na gode.